سبحانه وتعالى أن يقيه من شر الدنيا والآخرة، وأن يقيه من فتنة القبر، وأن يجعل ذلك كله ذخرا له في الدنيا والآخرة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكثر من أمثاله، وأن يثبته على هذا المنوال وعلى هذه الخطى، وأن يبارك جهوده. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabin Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala a cikin littafinsa mai girma yana cewa kaɗai waɗanda suke raya masallatan Allah shine wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya tsayar da sallah, ya ba da zakka, bai ji tsoron wani ba sai Allah. Allah ya ce to tsammanin Ubangiji wannan ya kasance daga cikin shiryayyu. Babu shakka kula da masallatai da tsayawa da gyara su da tsaftace su da fito da su cikin kyakkyawar kama, wannan yana daga cikin kyawawan ayyuka da ake kusantar Allah da shi. Yana daga cikin manya-manyan ayyuka, saboda kasancewar masallatai su ne wuraren da Allah ya fi so a bayan ƙasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Babu wani wuri da Allah yake so a bayan ƙasa kamar masallaci. Wuri ne da ake tsayar da ibadar Allah, ibada wacce take mafi girma a cikin rukunan musulunci ita ce sallah. Shine gurin da ake ambatan Allah, ake zikiri, ake tilawar alqur'ani, ake itikafi, ake karanta littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ake ilmantar da al'umma. Saboda haka masallaci wuri ne mai girma a gurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya dangana masallatai zuwa ga kansa, ya ce wa annal masajida lillah, duka masallatai na Allah ne. Shi yasa kula da irin waɗannan wurare da ba su muhimmanci, da gyara su, da tsaftace su, da sa musu haske da ainihin abin bayar da iska, babu shakka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake so daga bawansa. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore ga irin wannan aiki, babu shakka yayi masa kyakkyawan tagomashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama farkon karo da ya isa Madina bayan hijirarsa, kafin ya fara komai sai da ya fara aikin ginin masallacinsa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga wani fili inda ake shanya ainihin dabino a wajen, ya kirawo masu wurin, wasu yara ne su biyu, ya ce nawa za su sayan masa da wannan filin zai yi masallaci a wajen. Suka ce ya Rasulallahi, ba za mu sayar maka ba sai dai mu baka kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba zan karɓe shi kyauta ba sai na saya da kuɗina. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da kuɗinsa ya biya wannan wuri, sannan aka zo aka gina masallacinsa sallallahu alaihi wasallama. Da aka tashi ginin masallacin da shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka riƙa jidar ɗaukan tubali ana gini, sauran sahabbai suna yi tare da shi, har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana rera wani rajis na waƙa na waƙe, yana cewa ya Ubangiji, lalle ladan gaskiya shine ladan lahira. Allah ka ji kan mutanen Madina da mutanen masu hijira. Haka Annabi yake ta faɗar wannan, sahabbai suna kwaikwayonsa har aka gama gina wannan masallaci. Ya zama na masallaci ne da aka gina shi da tubali na laka, sannan kuma da kuma wato abin da itacen dabino da shi aka yi masa rufi. Ya zanto idan ma ana ruwan sama baya iya tsare mutane daga ruwan sama. A cikin taɓo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke sallah in ana ruwan sama, inda zafin rana haka suke cikin zafi haka suke sallah.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacinsa wannan masallaci yayi kaɗan, aka buƙaci a faɗaɗa shi. Akwai gidan wasu a kusa da masallacin. Annabi ya shela cikin sahabbansa cewa waye zai saya mana gidan nan da yake cikin masallaci, shi kuma Allah ya musanya masa da wani aljanna. Da jin haka Sayyidina Usman yayi farat, ya riga kowa, ya ce ya saya. Haka Sayyidina Usman yake hujja da wannan aikin da yayi akan fitinannun mutanen da suka yi ƙawanya akan gidansa suna ƙoƙarin kashe shi. Ya fito yake cewa ina roƙonku da Allah, ina roƙon wanda ya ji sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wane ne zai sayi filin suwa ne, Allah subhanahu wataala ya musanya masa da madadinsa a aljanna ko wanda ya fi shi. Yace haka na saye shi da kuɗi na na kaina, min hurri mali. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka faɗaɗa a lokacinsa. Haka nan Sayyidina Umar shi ma da ya zo masallacin ya ƙara cika, musulmi suka ƙara yawa, aka buƙaci faɗaɗa shi. Nan ma aka sake neman a kawo ɗauki, aka zo aka sake gyara shi, aka sake masa wato fasali ya ƙara faɗi. Amma dai an gina shi da irin ginin da aka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tubali da kuma itacen dabino, da su ne aka yi dirka da su kuma da su aka yi rufi. Lokacin Sayyidina Usman aka sake buƙatar a ƙara faɗaɗa shi saboda musulmi sun ƙara yawa. Haka Sayyidina Uthman shi ma ya sake faɗaɗa shi, ya faɗaɗa shi sosai fiye da yadda aka faɗaɗa shi a baya. Ya gina shi da duwar watsu masu zane. Haka nan dirkokinsa su ma ya gina su da duwar watsu masu zane, sannan kuma aka filasse su, aka yaɓe su da ƙasa, sannan kuma ya sanya ƙirya ita ce ya yi rufin da ita sama. To haka nan musulmi suka ci gaba da taimakawa wajen kula da masallatai a ko'ina. Daga ciki waɗannan masallatai guda biyu da suke Makka da Madina aka ci gaba da kula da su. Haka nan musulmi a ko'ina suka ci gaba da kula da masallatansu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna falalar kula da masallaci. Ta kula da masallaci wani abu ne mai falala ƙwarai da gaske, tun daga gina shi har zuwa lokacin da zai buƙaci a sake yi masa gyara. Annabi ya nuna falalar haka. Ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda duk ya gina masallaci, Allah zai gina masa gida a aljanna. Allah subhanahu wataala ya umarni a ɗaukaka al'amarin masallatai, a ɗaukaka al'amarin masallatai. Ce fi buyutin azina Allahu an turfa, gidajen da Allah ya izini a ɗaukaka su. Malamai suka ce ɗaukaka su shine gina su da kula da su da kuma tsabtace su, ta yadda za su zanto suna bawa mai ibada a cikinsu dama wajen ya ibada cikin nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar a hadisai da yawa akan cewa a kula da masallatai bayan an gina su, kada a yi watsi da su, a tsaya a kula da su. Kulawan nan bata gaza ginawar ba. Yayin da za a kula da masallaci, to abin da za a samu a cikin wannan kulawar bata gaza abin da mai asalin masallacin zai samu ba. Dan ka duba Sayyidina Usman, cewa aka ya sayi wani filin ya ƙara. Kaga ba shine asalin wanda ya gina masallacin ba, amma saboda ya taimaka wajen inganta masallacin da ƙara biyan buƙatar masallata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba zai samu gida irin sa a aljanna. Don haka gidan aljanna ba za a taɓa kwatanta shi da gidan duniya ba ko kaɗan. Saboda haka zai samu abin da ya fi abin da ya bayar. Yana daga cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suke kwaɗaitarwa akan kulawa da masallatai, hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a gina masallatai a unguwanni, sannan yayi umarni a tsabtace su, yayi umarni a riƙa sa musu turare. Haka ya zo a cikin hadisin Samura ibn Jundub radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito. Shi yasa za mu ga manyan mutane a tarihin musulunci sun riƙa kula da masallaci wajen tsabtace shi da sa masa abin da zai riƙa ƙanshi.
Sayyidina Umar, kamar yadda ya zo cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, Abdullahi dan Umar yake cewa mahaifinsa Umar dan Khattab, duk matsayinsa, duk juma'a zai je masallaci sai ya sa masa turare yana ƙanshi. Haka wani ɗaya daga cikin barorinsu ana ce da shi Nu'aym ibn Abdullah, shi ma ya shahara da wannan aikin, har ma ake masa laƙabi da Al-Mujammir. Wannan yana nuna maka mahimmancin kula da masallaci, ko bayan an gina shi lalle a ci gaba da kula da shi da tsaftace shi da gyara shi, ta yadda masallata suka zo za su yi sallah, su yi sallah da nutsuwa da kwanciyar zuciya. Ya isa ya zama dalili da zai nuna maka falalar kula da masallaci da tsaftace shi da gyara shi. Hadisin wata mata baƙar fata wadda ta kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama tana sharar masallaci, tana share masallaci, sai Allah ya karɓi ranta, ta rasu cikin dare. Sahabbai suka ji nauyin su taso Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ganin matsayinta kamar bai kai a taso ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallama cikin dare a gaya masa jana'izarta. Da haka suka yi mata jana'iza suka binne ta. Ba su san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin girman aikinta ba. Saboda haka bai ya kula bai ganta ba, kwana ɗaya biyu bai ganta ba. Sai ya tambaya tana ina, sai aka ce ai ta rasu, amma mun ji nauyin mu taso ka cikin dare, don haka muka yi mata jana'iza muka binne ta. Yace me ya hana ba ku saso ni ba? Hal la azantumuni, me ya hana ba ku sanar da ni ba? To ku nuna min makabarta inda aka kai ta. Aka kai shi aka nuna masa kabarinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya mata sallah ya mata addu'a. Yace irin waɗannan kaburbura sukan cika da duhu ga waɗanda suke cikinsu, amma Ubangiji subhanahu wata'ala yana haskaka musu kaburburansu da sallar da nake musu. Annabi ya mata wannan sallah. To ko ba komai ba, wannan yana nuna girman sha'anin kula da masallaci da tsaftace shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa an nuna masa wato ayyukan al'ummarsa manya da ƙanana, hatta abin da zai cutar akan hanya da mutum zai sa hannu ya ɗauke ya kawar da shi, an nuna masa ladan wannan. Daga wanda zai ga kaki ko majina an tofar da ita a masallaci ya samu ƙasa ya binne ta, an nuna masa wannan ladan na al'ummarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yayi kaki ya tofar a masallaci, ce wannan babban laifi ne, babban kure ne na ganganci, ba abin da zai fitar da mutum sai dai ya binne wannan. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi fito a masallacinsa, rairayi ne, saboda haka in aka binne wannan kaki shikenan ya bace. To duk wannan yana nuna maka girman sha'anin masallaci. Gashi Allah subhanahu wataala da ikonsa, wannan masallaci da ya jima ana bautar Allah a cikinsa, ana tsaye da sallah, ana addu'o'i, ana karatun Alƙur'ani, ana karatuttuka tun lokacin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama. Aka samar da wannan wuri kuma ake ta ibada tun a wannan lokaci. Kowane lokaci ka zo wannan wuri cike yake da al'umma yayi lokacin sallah. Masallacin ya buƙaci a sake masa gyara. Allah subhanahu wataala ya kawo wannan bawan Allah wanda shi da kansa ya hararo buƙatar lalle ya taimaka wajen wannan masallaci a sabunta shi, a shigar masa da abubuwan da za su taimaka wa masu ibada wajen bautar Allah, su yi ta a cikin nutsuwa. Malaman da suke karantarwa su ma su samu wurin karantarwa, a samu karatu da ilmantarwa. Ya fidda maƙudan kuɗi ya yi wannan aiki, ya dawo sabo fil kamar yanzu aka gina shi. Babu shakka wannan aiki aiki ne na wanda ya yarda cewa aikin da yake yi babu wanda zai biya shi sai Allah. Ya fifita ya kyautata masallaci akan ya je ya kyautata ya ta gyara gidajensa yana sa haya. Ya fitar da maƙudan kuɗi ya bayar. Kuma ba wannan ne kaɗai aikinsa ba a sani na, ire-iren waɗannan masallatai da yake ta ginawa a birane da ƙauyuka suna da yawa. A wannan rana mai albarka akan wannan mimbari muna yi masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi irin waɗannan ayyuka nashi manya-manya, Ya sa masa su a cikin mizanin ayyukansa. Allah subhanahu wata'ala ya sa masa su a cikin mizanin ayyukansa. Allah ya haskaka masa fuskarsa da su ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a rayuwarsa, ya sanya albarka a rayuwar iyalansa da zurriyarsa, ya sanya albarka a dukiyarsa. Allah ya tsare shi daga dukkan wani sharri na duniya da lahira. Allah ya tsare shi daga sharrin azabar kabari. Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana irin su, ya ba su jajircewa da dogewa akan wannan aiki na alkhairi. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa a kowane lokaci, kuma ya hore musu abin da za su ci gaba da irin wannan alkhairi cikin al'umma. Sannan muna addu'a ga wanda ya gina wannan masallaci tun farko, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan bayan Allah da suke taimakawa addinin Allah a garin nan. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan aiki nashi, ya kuma ba shi ladan waɗanda duk za su zo su yi aikin alkhairi a wannan wuri. Allah subhanahu wata'ala ya lullunka masa ladansa, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai mai amfani. Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana irinsu a cikin al'umma, waɗanda za su hango buƙatar addini su yi mata ba tare da kama neme su ba. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafartawa dan uwan mu Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda shine limamin farko da ya tsaya a wannan masallaci da huɗuba da karantarwa har Allah ya karɓi ransa a wannan masallaci. Allah subhanahu wataala ya karɓi shahadarsa, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Duk ƴan uwa da suke tsaye a cikin gudanar da wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Muna kira ga al'ummar wannan unguwa da cewa su tsaya su ga cewa wannan aiki da aka yi su ma sun ba da gudunmawa wajen kula da shi, wajen kula da tsaftarsa, wajen kula da dukkan wani abin da yake buƙatar kula. Wannan nauyi ne a kansu, saboda wannan abu na al'umma ne duka, tunda aka ce kayan Allah ne, to kayan Allah ɗin na al'umma ne. Saboda haka kowa ya yi abin da zai iya yi wajen ya ga ya taimaka wannan aiki ya ci gaba da wanzuwa a irin haka. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana baki ɗaya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.